Malaman addinin Musulunci da sauran masana da kowane ɓangare na ci gaba da gwama lumfashi akan bikin Quran Festival wanda aka kago a 'yan kwanakin nan. A zahiri wannan malami yana yin martani ne ga Malam Abubakar Salihu Zaria da ɗaya malamin.
A rubuce a littattafansu har suke cewa mahadinsu idan ya bayyana a ƙarshen zamani, sai ya je Madina ya tono kabarin Nana Aisha, ya kwantar da ita gaban duniya, gaban mutane, ya bulale ta, ya mata haddi, ya jefe ta, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kasa zartar mata da hukunci don tana amaryarsa. Amma shi wancan saboda sahabinka ne, abokinka ne, ka aminta da maganar sa rigirigi. To Allah ya ja zamani abokin rigirigi, Hajiya ta Malmatu. Shi yana rigiriginsa a can ciki harkar bid'a sa nan, kai ma kana mana rigirigi kana. Yanzu sun fahimci a Najeriya kakaf lamba ɗaya idan ana maganar malami wanda yake mai ilimi both side, digital malami, ga ilimin addini ga na zamani, to shugaba Bala Lau ne, ga capacity malam. To ya za a yi a ɓata alaƙan mabiya da shi? A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammadin bin Abdullah man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sako ne nake so in tura tare da ba da amsa a bisa maganganu da waɗannan bayan Allah mutum biyu suka yi, wanda na ga akwai buƙatuwa ƙwarai da gasken gaske na mu ba su amsa daidai da abin da suka faɗa. Musamman za mu fara da wannan wanda yake shine ɗan gida, wato a bisa maganganun da ya jefi shugabanninmu da wato ainihin su, amma mu ɗan saurare shi kaɗan.
Mahaddata Qur'ani da ba a taɓa yi ba a Najeriya. To wallahi ni ban ba da umarni ba.
Abin dariya, a Hausa suka ce wai yaro ya tsinci haƙori. To baka yadda ba, baka aminta ba, a matsayin ka nawa? A matsayin ka nawa? Wace kujera kake da ita? Yanzu ko a unguwarku ka ce baka yadda da a yi abu kaza ba, mai unguwa ya samu labari, bai kamata a ce ya kamo ka ya sa a maka bulala ba, saboda ya ga kayi wanwai, ka tsallake hurumin da ba naka ba, ka shiga wanda ba naka ba? Balantana ka ce wai baka yadda ba. To a matsayin wa, da wace kujera, da wani hurumi? Saboda haka wannan magana ba magana ba ce mai kama hankali. Magana ta biyu, wai cewa malamai an haɗa kai da su ko da su aka haɗa kai domin a yi wannan aiki. To da bakinka ka faɗa, ka maimaita, ka ce malamai, kaga magana ce ta malamai. In ko haka ne, bai kamata a ce ka saka bakinka ba, domin wannan tafiya ko wannan aiki da za a yi, ana magana da gangaren gangaren mahaddata Alkur'ani mai girma, waɗanda suke karatu ƙira'a wadda take mutƙanatan mujawwida, karatu wanda yake tartilan, kamar yadda Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Sannan waɗanda suka san ma'anoni na Alkur'ani mai girma, waɗanda muke gani a society su ana tura su hatta kan mimbarori suna hawa su yi huɗuba ta Juma'a, ba wai waɗanda ko larabci na minti 5 ba za su iya yi a gaban al'umma ba. Shi yasa har zuwa yau sun gagara a amince musu a ba su masallacin Juma'a da za su yi limanci zuwa ga al'umma. Kaga magana ce ta malamai, bai kamata wanda yake wato ainihin saɓanin shi bai sa bakinsa. Sannan a baya lokacin da wato rigirigi wancan bugun magariba da can ruwan tire na Zaria ya yi maganganu sababbi wanda suka fito, wanda suka yi sanadiyar shiga cikin kunnuwa al'umma, abin ya zama abin dariya, mai tamalmatu da attalili attaga zuti albu'izzatu albarbari, duniya ta ɗauki cece ku ce, ana ta dariya, abu ya kuma abun dariya, domin sun so su yi amfani da sunayen a mai da su kamar sunan Allah, yadda ake addu'a da sunan Allah, su ma sunayen a yi amfani da su a riƙa addu'a. Sai Allah ya karɓi yaƙin da kansa, wa kafallahu almu'minina alqital. Sai abun ya zama abun tsokana, abun dariya ga al'umma, suna amfani da sunayen na sabon shi shehun, an mai da su abun dariya. Ai ka wanke kafa ka je wajensa ka zauna da shi, abun da kake faɗa bayan ka dawo kake cewa wai aya ne Alkur'ani mai girma ka gani, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da haka idan fasiki ya zo da labari wanda yake girgiza al'umma, akwai buƙatar a je a yi bincike. Shi isa ka je kai bincike. Yanzu idan har ta Malmatu Yana da matsayi a wajenka, tare da cewa a littattafai ya ce ya gani, kuma littattafan nan ya miƙa maka su. Ni baki da baki, gaba da gaba, ka faɗa mun cewa littafan nan an baka su. Mun yi ta jiran dako mu ji ka fito ka caccaki waɗannan miyagun abubuwan da aka faɗa a littattafan, baka yi ba, ka yi shiru da bakinka, kuma har kake ba da kariya ta cewa wai ka je ne don ka samu haƙiƙani na tabbacin abin da aka faɗa, ƙazafi aka masa ko ba ƙazafi aka masa ba. In har za ka iya masa wannan adalci, me zai hana ka yi irin wannan adalcin wa ɗan uwanka ahli sunna, jagora na tafiya ahli sunna? Ka taka kafa ka je ka samu shugabanni, ka zauna da su, ka jiya maganar take, me manufar, ya tsarin yake, me makasudi, su wane ne jagororin, ya aka shirya, ya za a aiwatar, in an gama ya za a yi. Ka yi binciken wannan. Me yasa su ayar ba za ta yi aiki a kansu ba? Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kawai saboda wani dan dirama, wani li huhun ma'ahu kawai ya zo da magana, shikenan sai a ɗauka, shikenan sai ka yi imani da ita. Amma shi wancan saboda sahabinka ne, abokinka ne, ka aminta da maganar sa rigirigi. To Allah ya ja zamani abokin rigirigi, Hajiya ta Malmatu. Shi yana rigiriginsa a can ciki harkar bid'a sa nan, kai ma kana mana rigirigi, kana wato da kaka. To Allah ya ja zamani, eh, Allah ya ja zamani ya taimaka. Amma dai muna maka nasiha, har yanzu kai dan uwanmu ne ahli sunna, muna maka kallo kallo na haske na sunna, wanda muke kyautata tsammanin idan ka ji saƙo na gaskiya za ka karɓe shi da kyakkyawar zuciya, ka fahimta, ka yi riƙo da shi. Muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka faɗa wanda yake da alaƙa da mutuncin mutane, to ka yi bahasi, ka yi bincike. Ya fi a ce a zo a tsire ka, a ce ina hujja, ka dawo kana bidiyo kana cewa jama'a muna ba da haƙuri kaza kaza. Shi kanshi wanda ya kawo muku maganar, ai shi isa ya gudu baya Najeriya. Yau da za a kai shi kotu ya zo ya defending ɗinta, ba zai iya ba. Saboda haka muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Na biyu, shi kuma wannan mai ba da kariya ga aƙidu na Shi'a ya yi maganganu wai an nemi wane ne wane ne, an ce kada a zo da wane ne wane ne, kada a gayyaci malam wane, kada a gayyaci malam wane, shi ma kada a gayyace su saboda su ne na Allah, su ne na ƙwarai. Yanzu da Allah ka ji wannan magana, ka ji wannan magana wacce ko yaro ƙarami aka zaunar da shi aka gaya masa wannan magana, malam, kai tsaye zai gano cewa wato shiryayyen al'amari ne aka shirya domin a ɓata sunayen shugabanninmu na ahli sunna. Domin abinda wato za a yi la'akari da shi akai shine na sunayen waɗannan malaman da aka lissafa. Kowane ne aka ce lissafa waɗanda ba da su za a yi wannan taro ba, na tabbata zai sa iri-irin waɗannan malaman. Saboda mi? Saboda ba cewa aka yi za a yi taro na a zo a wato ainihin yi baje kolin hadisai ba, ko a yi baje koli na wato ainihin Larabci ba, ko baje koli na kaza, baje koli na kaza ba. A'a, magana ake ta karatun Alkur'ani mai girma. Alarammomi mahaddata Alkur'ani mai girma waɗanda suka san Alkur'ani su ne aka ce za a yi taro nasu. Kaga ko a filin wa'azi, aikin malami mai wa'azi daban, aikin alaramma daban. To wannan aiki na alarammomi ne. Saboda haka ya kamata mu ji ka lissafa mana alarammomi ne, ka ce alaramma wani an ce kada a gayyace shi saboda baya da hadda ta kwarewa ne, kada a gayyace shi. Ba wai ɗaya ka kirkiro suka wato ainihin jefe su da maganar ba. Sannan wato mutumin da yake ɗan Shi'a yake ƙarya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce matan Annabi ba sa cikin ahlul baiti, ya ce na Aisha, wal iyazu billah, ya ce mazinaciya fasika ce, ya jefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wahayi, har ya ce ayoyin da suke Suratul Ahzab da aka kare na Aisha akan zargin da aka mata na zina, suka ce ƙarya ne, waɗannan ayoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro su ya kawo su a cikin addinin Musulunci a Alƙur'ani don ya bawa amaryarsa kariya.
A rubuce a littattafansu suke cewa mahadinsu idan ya bayyana a ƙarshen zamani, sai ya je Madina ya tono kabarin Nana Aisha, ya kwantar da ita gaban duniya, gaban mutane, ya bulale ta, ya mata haddi, ya jefe ta, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kasa zartar mata da hukunci don tana amaryarsa. Mutanen da suke zargin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da luwaɗi, mutanen da suka jefi Sayyidina Umar suka ce ɗan zina ne, wai wanda ma ya yi cikin mahaifiyarsa aka samu cikinsa shine mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib. Saboda mi? Saboda sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abdul Muttalib mahaifinsa ne, saboda kaka a istilahi na malamai akan bashi ma'ana ta uba, kamar yadda Annabi Yusuf shi ma ya faɗa wa taba'atu millata aba'i Ibrahima. Kaga Ibrahima ai baban kakansa ne, amma sai ce babanni na, sai lissafa Annabi Ibrahim. To jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Abdul Muttalib a matsayin mahaifinsa, shi yasa suka jingina wa Abdul Muttalib zina, cewa a zamanin jahiliya ya zina da mahaifiyar Sayyidina Umar, aka same shi a ta hanyar da ba ta aure ba, saboda su soki kyakkyawan nasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suka kama Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu, suka masa yankan rago, suka tsallaka gidan Sayyidina Usman suka kashe shi yana karatun Alkur'ani mai girma, jini ya feshi ya fantsama ya fada a kan Alkur'ani mai girma, a kan wata aya daidai inda Allah madau sarki yake cewa fasa yakfikahumullah. Mutanen da suka haura suka je suka kashe Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, yanzu waɗannan mutanen wace muruwa, wace daraja suke da ita addinin Musulunci da har za su zo su ɗauku magana wai an kira shi, an yi magana da shi, shi wannan mai kariyar aƙidun 'yan shiyar, wai an yi magana da shi, wai shi ba da shi ba, an ce ba za a gayyace shi ba, saboda haka ya biyo ta hanya ya roƙa a sa da shi? A sa da kai a matsayin ka nawa? Hizo nawa kake da shi a ka? Ana magana da ɗaliban ilimi waɗanda suke da alaƙa da Alƙur'ani mai girma, su ake gayyata. Me kake da shi a ƙwaƙwalwarka? Me ka fahimta? Duk surutun da kake hawa a kan teburinka na shan shayi da sunan wa'azi, wallahi ba abin da kake illa rakaka. Duk wanda ya saurare ka ya ji ba abin da kake illa shirme da dambala. Larabcin ma ba za ka iya jin shi daidai ka fasara ba. To ana maganar malamai za ka sa bakinka? Saboda haka muna ja maka kunne, kai ma wannan muna ja muku kunne dukanku. Idan kuka ji shugabanninmu na ƙungiyar Izala sun ba da umarni, suna magana ne da mabiyansu, mu masu biyayya zuwa gare su. Saboda haka ku kula da wannan. Wai duk abin da kuke fata daga shi har wancan iblisun da ya fara kawo wannan magana, ita ce ta haddasa wannan fitinar. Wai duk abin da yake so, abin da kuke so, ku haddasa fitina tsakaninmu da malamanmu na ahli sunna, su mana magana mu yi bore, su hau kan mimbari suna ƙala Allahu ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ki saurare, mu ki saurara. To wallahi kan magiya waye. Mu ahli sunna muna tafiya ne ala basiratin, muna tafiya ne akan haske na Ubangijinmu bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah manan sarki ya ce faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, haske na shari'a, wallahi a duniya da za ta taru ga baki ɗaya ba za ta iya sa masa hasken ba, ba za ka same shi da hasken ba. Ya yi losing ɗinsa saboda Allah bai azurta shi da shi ba. To mu muna tafiya da haske na shari'a, haske na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ahli sunna ne masu biyayya wa shugabanninmu akan tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ƙara ƙarfafa 'yan uwa, wallahi shugabanmu na ƙungiyar Izala, Fadilatu Sheikh Imam Abdoktor Abdullahi Balalau, ba zai cuci al'umma ba, ba zai cuci addini ba, wallahi ba zai cutar da wannan amanar da take kan wuyansa ba. Kamar yadda bai ci amana ba a baya, a yanzu ma ba zai ci amana ba. Yanzu sun fahimci a Najeriya kakaf lamba ɗaya idan ana maganar malami wanda yake mai ilimi, both side digital malami, ga ilimin addini ga na zamani, to shugaba Balalau ne, ga capacity malam. To ya za a yi a ɓata alaƙan mabiya da shi? Saboda mi? Saboda yadda sauran wato ainihin group group Mutuncin shugabanninsu ya zube na addini, to mu ma wai namu ya zube. To mu namu shugaba dattijo ne, haziki ne, wanda mun san aikace aikacensa da yake yi. Har waɗanda suke magana wai ɗaukar nauyin program ɗin waye, duka nawa ne a wajen shugaba? Duka nawa ne? A minti ɗaya wallahi sai zauna ya transfer kuɗin da za su ɗauke nauyin program ɗin daga farko har ƙarshe. Menene? Yanzu haka akwai makarantun ne waɗanda a saman kansa suke, duk wata shi yake musu albashi. Akwai gidajen marayu da ya assasa, da karantar da marayun, da ciyar da su, da shayar da su, kuɗin wuta, tufafinsu, komai nasu gabaki ɗaya shi ya ɗauke. Malaman da ke karantarwa shi ya ɗauke nauyi gabaki ɗaya. A Kaduna, a Adamawa ma ya ƙirƙiro wani sabon program. A shekara ɗaya za a zauna a karantar da yaranmu malam Alƙur'ani mai girma daga Fatiha zuwa Minal Jinnati wan Nas. Sun haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Shi yake sponsoring. Majoritin waɗanda suke cikin makarantar marayu ne, shi yake ɗauke da nauyin tafiyarsu. Wannan fa ina faɗa muku ne abin da ake cikinsa, wanda an yi a baya, ana cikinsa kuma ana ci gaba da yi. To ba dai abin da na rana ɗaya ne, duka nawa ne? Sannan muƙaddara gwamnati ma ta ɗauki kuɗi ta bayar tallafi matsayin a yi wannan program, laifi ne? Ai ba lokaci muke na siyasa ba, lokaci muke na jagoranci. Malaman addini mahaddata Alkur'ani mai girma ba sa da haƙƙi ga gwamnati idan za su yi program, gwamnati ta ba da donation ɗinta da za a yi amfani da shi a ƙara a gudanar? Ba sa da haƙƙi da ake ba wa 'yan nanaye fa? Yanzu ashe SAS ɗin da kujerun da aka ɗauka aka ba wa 'yan Kano da waye, inda kenan a ce malaman addini ne aka ɗauka aka ba su kamar yadda ya faru a gwamnatin baya, da yanzu zagi da sukar yayi yawa. Yanzu ko kwanan baya kujerar da aka ɗauka aka bawa Sheikh Professor Abdullahi Sali Pakistan, wallahi wasu kamar su mutu, sun kwana da bakin ciki da bakar hasada. Me isa aka ɗauki kujera ta mukami aka bawa malamin addini? Ku kullum hasada ku da bakin cikin ku akan masu addini suke. Kuna bakin ciki ku ga malamai suna haske, suna walƙiya, shine damuwar ku. To wallahi mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Shugabanninmu muna nan tare da su, ba siyasa ba. Ko me suka ce mana, muna ƙarƙashin jagorancinsu da yi musu biyayya akan alkitabu wa sunna bisa fahimtar magabata, saboda mutane ne waɗanda muka yadda da imaninsu, da kirkinsu, da amanarsu, da iliminsu, da jagorancinsu, da fikirarsu, da tunaninsu. Mutane ne waɗanda suka ba da gagarumar gudunmuwa wajen ganin tallafawar addini a wannan ƙasa. Sun kafa sunna birni da ƙauye, saƙo ya riga ya gama isa. Saboda haka wallahi ina gaya muku da babban murya, wannan kwangilar bata kwangilantu ba, ba za ta yi tasiri a ƙungiyar Izala ba. Mu mabiya ƙungiyar Izala, 'ya'yan Izala, muna gaya muku da babban murya, kalmar mu ɗaya, madafar mu ɗaya, manufar mu ɗaya, biyayyar mu ɗaya. Muna ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu. Wanda kuma kuka yi nasara kuka iya ɓallewa ko kuka ja shi can, ku yi ta tafiya. Dama ko a musulunci ana samun masu yin ridda su fita, balantana a tafiya ta sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna fata da kwaɗayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya ɗaukaka musulmai akan kafirai, Allah ya ɗaukaka sunna akan bid'a, Allah ya ɗaukaka ahli sunna akan 'yan bid'a, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka gaskiya akan ƙarya, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka adalci akan zalunci, Allah ya ɗaukaka wato ainihin daidai akan abin da yake ba na daidai ba. Muna fata da kwaɗayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samu yi dan shi, Allah ya samu bari dan shi, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya kuma haɗa kan musulmai, ya nisanta musulmai daga rarrabuwar kai irin wannan. Dama dai Duka abin da ake jin tsoro a cikin wannan abin shine da farko ƙari a cikin addini. Abu mafi kyau shine malaman addinin Musulunci su tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye su. Abin da ya rage shine idan ɓangaren Izala da suke jagorar ragamar wannan abu suna ganin cewa bai ci karo da manufar addini ba, to yana da kyau su fito da hujjoji da dalilai da za su gamsar da mutane. Haka zalika batun tallata Bola Ahmad Tinubu, me zai hana idan Quran Festival ɗin nan ana ganin ba dan tallata Bola Ahmad Tinubu za a yi ba, a cire, wato a ɗauke wannan taro daga birnin tarayya Abuja a mai da shi wani birni? To duka dai koma menene, babu hatsarin da ke cikin wannan abin illa sama da ƙalubale na ƙari a cikin addini. Kuma muna ganin zai buɗe ƙofa wajen babu hujja da za a kuma iya rushe maulidi, tunda dai gashi an yi wannan, shi ma kuma ana ganin kamar addini ake hidimtawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.